Abu ai sananne ne ƙwarai da gaske akan cewa mazhaba ta Abu Hanifa da Imamu Shafi'i sun halatta cewa idan mutum ya saki matarsa uku, wani ya iya aurenta da nufin ya halatta wancan. Idan yi wannan abu da kyakkyawan niyya, zai samu lada ma, wato min babi wallahu fi auni abdi ma damal abdu fi auni akhi. So ya kawo sharaɗi cewa amma akwai sharuɗa, mutumin nan ya kasance dama wai ba son zuciya ce ta sa zai auri wannan matar ba, daman yana son, sai dai ga wannan banzar ta faɗi kuma zai aure ta. Mutumin nan ya kasance ba wai kamfani ne da shi dama duk wanda ya saki matarsa uku kuma sai zo sai ya yi rajista ba da shi akan a bashi wani wanda zai je ya halatta mar ba. Mutumin nan ya kasance ba wai ya shahara ba ne a gari, dama duk wanda ya saki matarsa uku dama idan yana son a halatta a ce to ai sai ka je gurin wani. To in dai ba ɗaya ne daga cikin waɗannan ba, to idan ya aura saboda tausayawa, saboda wani dalili, to wannan ba laifi. Haka nan wato suka faɗa. Kuma hata a cikin littafai ma irin na Malikiya ɗin ma ai an kawo wannan, ko masu yin insafi misali sukan kawo irin waɗannan bayanai. Alal misali, idan muka dubi Siraju Saliki, shafi 52, kuma shafi 52 juz'insa na biyu, juz'i na biyu, shafi 52 kuma ina tsamman dai shi ne ko. To za mu ga cewa yana cewa wa haza mazhabu Imamu darul hijira, cewa idan shi mai auren ya aura da niyyar halattawa aure bai ba, wannan mazhaba ce ta Imam Malik bin Anas radiyallahu anhu. Wa inda Abi Hanifa rahimahullah, amma a gurin Abu Hanifa ya ce in tazawwaja rajulun mar'atan, idan wani mutum ya auri mace liya hilluha, dan ya halatta lillazi talaqaha salasan, ga wanda ya sake ta saki uku, fa innaha tahillu lil awwal, wannan mata za ta halatta ga na farkon, ba'a da talaqi sani, bayan sakin mijin na biyu, allazi tazawwajaha, wanda ya aure ta, bi qasadi tahlili, da nufin halattawa. Fa ulima min zalika, to sai aka sani daga wannan, anna fitilafil ayyimma rahama, ashe sabanin al'umma rahama ne. To mu wannan shine abin da ko da yaushe muke so mutane su sani, ba mutum kawai ya zauna a cikin wato kwana ko a cikin zafi ba. Ai na tsaman ni ma kullum na ta cewa littafa wani malam, ni ma na kawo nawa ma ni ma littafin. A cikin ni kuma littafi na wato wanda ake kira Kifayatu Tullabi fin Nikahi, wanda ne wa nake cewa shin yani annal mu'tabira fi tahlil lil mabatuta, abin da aka fi lura da shi a wajen halatta wacce aka sake ta saki uku, niyyatul muhallili, niyyar mai halattawa, li'anna talaqa biyadihi, saboda saki hannunsa yake. Wa ala haza, akan wannan, fa inna niyyatul mudalliki, niyyar mai sakin, wa niyyatul mabatutati, da kuma niyyar ita wacce aka sake almabatutatu, lagau. Ya kasance wato da mijin da ya sakin da matar da aka yi sakin sun kudurce akan cewa wannan ya aure ni ko ya aure ta, wato su yaudare shi da nufin cewa su san duk yadda za su yi da ya aure ta kawai ya sake ta. To wannan shirme ne wannan, wato ma'ana wato wannan ba haramun ba ne kenan. La tasira lahuma, babu wani tasiri. To shine sai in ke cewa in ke cewa wa kazalika zawju al-awwal, Fa innahu la yamliku shay'an min al-aqdi wala.
Allah ya saka ma da alheri.
Dan Rasulullahi.
Ina jin akwai
Da yi ma jagora goye bayan ka.
Wato akwai inda nake magana, nake nuna cewa sai dai idan ya kasance wani mai bin mazhabar ma a Shafi'i bai halatta ba. Na kawo cewa ina jin an ban ga shafin ba ne kenan. Ina jin ko a cikin ainihin maudu'in aka faɗa ko kuma a cikin abin da aka faɗa cikin wato sharhi a ƙasa. To, ga shi ne shafi na 250 ai da biyar. To, gashi na dai a mazhabar Malikiya mun kawo irin waɗannan abubuwa, kuma kar a manta alfiqhu al mazahib arba sun kawo irin waɗannan bayanai cikakku. Insha Allah idan ana buƙatar a ji ra'ayin Imam Shafi'i dalla dalla sai mu yi bayani, amma ya kamata a gane cewa akwai wannan saɓani. Mu saɓani mukan yi bayanin sa ne wai Allah saboda wanda ya shiga wani kunci, to kaga sai ya iya zaɓa, tunda yake babu wanda ya ce idan malamai sun yi saɓani kawai maganar malami ɗaya za ka bi. Kana iya zaɓar wanda ka ga dama, shan koko ɗaukar rai.
Gaske, gaske, gaske.
To shi.